Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 23. Durƙusawa Amira ta yi, ta ɗauki yarinyar ta tsira mata idanu, sai kuma ta kalli Asim ta ce, "Yaya, kaga kuwa abin da na gani a tare da yarinyar nan?" Haɗiye wani saliva mai ɗaci tare da girgiza kai don bakinsa ya yi masa nauyi wurin bata amsa. Yanayinsa ya kuma jefa Amira cikin ruɗani, amma sai ta share. Ta kuma rungume yarinyar tana shaƙar ƙamshinta mai sanyi. "Dan Allah ki yi haƙuri, haka Baby Haiba. Haka Baby Haiba take da son jama'a. Kin ga duk wacce ta gani sai ta ruga wai ga mominta." Wata matashiyar yarinya ce take yi wa Amira bayani, wacce da alama mai renon yarinyar da aka kira da suna Haiba ce. "Oh, babu komai, ai ɗa na kowa ne ko?" Ta amsa tare da miƙa wa yarinyar ita. Har sai da yarinyar ta ɓace wa ganin su sannan suka shiga mota, amma jikinsu duk a sake. "Yaya, me zaka ce game da kamannin bebin can da ta yi da mu?" Tana wasa da fingers nata ta jefo masa tambayar. Sai da ya sha kamshi sannan ya amsa da, "Me kuwa zan ce, tunda na san ba mu kaɗai Allah ya a cikin duniya ba." Kallonsa ta ta tsanaki sai ta saki murmushi. "Ke me kika gano da haka?" Ya maido mata da tambayar. "Abubuwa da dama," ta amsa tana kuma sakin wani murmushin. Siririn tsaki ya ja ya ce, "Iyaye neman magana, to kamar wanne da wanne ba?" "Na farko dai ina zargin jinin mu ce, ma'ana muna da alaƙa da juna, da haka zan roƙi abokinka da ya nemo min inda maman yarinyar take, dan na san tunda na ganta a wurin aikinsa to tabbas maman nata ma'aikaciya ce a wurin." Gaban Asim ne ya kuma ba da dam, haka kawai ya ji kwata-kwata hankalinsa ya ƙi kwanciya tunda ya ga yarinyar. "To in dai ni ɗin mijinki ne, ban amince miki wannan binciken ba tunda ban ga amfanin yinsa ba." "Kai yaya, shi ko ke da amfani a gare mu, ka sani ko maman nata tana da alaƙa da danginmu na Maiduguri, kaga kenan ni ma na sami yar uwa a garin, sai mu yi ta zumuncin mu hankali kwance." "Na ce ban amince ba, haba," ya furta cikin tsawa. Sun koyar da kai Mira tai tana mai jin ko kashe ta zai yi, ba ta jin za ta janye akan ƙudurinta. Gidan Anti Libna maida ta, bai ko shiga ciki ba, ya ce zai je ya dawo anjima. "Allah ya kai mu lafiya," ta furta a hankali. Ba tare da ya amsa ba ya fice gate ɗin da gudu. Tare baki Mira ta ta nufi ciki. Anas na ganin shi amma kwarjinin Anas na gan shi amma kwarjinin matarsa ya hana ni isa gare sa, balle har na masa bayani. Cikin zubar hawaye ta furta hakan. "Be patient, Fina, na ce miki yanzu zaki gansa ya dawo, ai saƙon da kika so ma tura masa ya isa gare shi." Jan hanci sai ta kife kanta saman tebur, cikin wani irin murya mai ban tausayi take cewa, "Momi ta bani tarbiyya fiye da tunanin mai saurare, amma cikin lokaci kalilan son zuciya ya kane da watsa shi, wayyo rayuwata." Ta kuma sakin kuka. Shi dai Anas tagumi ya zuba don ya rasa bakin magana. Motsin turo ƙofarsa ne ya sa suka miƙe a tare. Idanuwa waje yake dubanta, takowa ta soma yi cikin rangaji tana isowa ta cakume wuyan rigarsa. "Me yasa sadda ka gani ka kasa ɗauke idanunka? Me yasa ka zama wa rayuwa dafi mai barazanar kai ruhi barzahu? Me yasa ƙaddara ta ta zo ta sanadinka? Why did you this to me? Why, Muhammad, why?" Tana maganar ne cikin matsanancin kuka da ƙaraji tare da jijjiga shi. Kallonta kawai yake ya kasa yunƙurin komai domin sam bai fahimci inda zantukan ta suka dosa ba. Sakinsa tai tana mai kai wa chest nasa duka da hannayenta. Damtsa idanu ya wani maƙaƙi na taso masa. "Baka da amsoshin tambayoyi na ko, Asim? Dama na san hakan zai faru saboda komai kai ado ne, yayin da ni kam tambarin da kai min ya zo min ya zamo tabo a gare ni wanda zai yi ta bibiyar rayuwata tare abada. Please Safina, me damuwarki?" Ya furta cikin jarumta. "Kai ne damuwata saboda sanadin illar da kai min. Gashi na momi na tana kwance babu lafiya sakamakon wulakancin da dangin daɗi na suka yi mata. Ka jefa zukatan mahaifana cikin kunci bayan ka jima da jefa ta ciki. Ai tsakanina da kai sai Allah ya isa." "Ke, ya ishe ki haka. Ta za ki zo kina jifa na da kalaman ɓatancin alhalin ban san meye laifina ba? Ai na san a ina na san mahaifankin da zan yi masa abin ɓatanci? Shin wai shekaru nawa rabon da na ganki, kuma rayuwar da muka yi na kwana ɗaya kacal har ya isa ya zamo abin ɓatanci da zaki tsire ni kina kawo min haukan banza da wofi?" Cike da fushi yake magana cikin nuna ta da yatsa. "Ka gani ko Anas? Dama na faɗa ma abin da zai dogara da shi kenan, tarayyar kwana ɗaya." Cikin wancan kuka ta furta tana mai fuskantar Anas ɗin. "Abokina, ka natsu ka saurare ta, hakan shi zai sa ku warware matsalar ku." "Matsalar ta dai, dan ni ban san komi a kai ba, ban san ta ina aka hau ba, domin haka ban san ta ina za a sauka ba. Kai ko ke da masaniyar komi, dan na san ka tuno ranar da zaka kai ni club a birnin Dabo sadda muka je bikin abokinmu Huzaifa." Shiru ya abin da ya kuma bawa Anas damar ci gaba da cewa, "An ka tuno, to ta nan aka hau, don haka saukan ne ya rage mako." Ya lalubo ki ya miƙa masa.
Amsa key ɗin nan, in kun gama ka kulle min ofis, ka ba wa masinja ko mai gadi ya ajiye min. Da kallo ya bi hannun Anas, sai kawai ba tare da ya amsa ba. Ajiye masa ya a saman tebul ya fice yana mai cewa, "Fina, ki tabbatar da kin yi masa bayani yadda zai gane, ba wai ki lalace wurin yi masa kukan banzan nan ba." Kallon ƙofar da Anas ya biya yana wani irin lokaci, sannan ya maido da dubansa kan Fina, wacce take tsugunne sai rizga kuka take yi. Rantsa idanunsa ya cike da tashin hankali. "Ya Sattaru, asturni bi rahmatika," ya furta a hankali. Bude idanunsa ya kuma yi a kanta tamkar walƙiya. Haka lamarin da ya faru ya dawo masa a cikin brain. A wani yammacin ranar Asabar, tafiye suke cikin mota cike da nishaɗi, sakamakon ruwa da aka tsuga ya saukar da iska mai sanyi. "Abokina, ni fa kulab na nufa, don can zan fi samun daidai da muradina. Wataƙila ma har biyu zuwa uku zan more a lokaci ɗaya." "Allah Anas, kai banza ne, mayan mata kawai, wadda mace ba ta taɓa isarsa. Yanzu in ba doki ba, waye zai iya tarawa da mata har uku a rana guda? Me naka ciki? Kawai malam ka sauke ni a club kai gaba. Dan na san matan club ba irin ajinka ba ne." "Eh, faɗi ka ƙara, ni ɗin na daban ne. Da haka duk wacce za ta san sirrina sai ta zamo ɗaya tamkar da dubu. Ba ni ba tarayya da kutakai 'yan nanaye." Dariya Anas ya sanya mai. Yau Asim ya kai masa suka ya kai nasa cikin murmusawa. Har sun wuce ya dawo a hankali ya fakin gefenta. Wani ya latsa ta ya buris da shi. "Ina zuwa abokin, don wancan kayan ta yi min, ba zan iya wuce ta ba." "Ok, tafi ka gwada sa'arka, kuma ka yi sauri, ka ga dai magariba ta gabato, kada kallo ya tsere ni." Banza kawai. Ha, ai abin jam'i ya kamata ya zo cewa za ka yi banzaye. Duka Asim ya kuma sakar masa tare da ficewa. "'Yan mata, ina zuwa da yammacin nan, ga kuma gari ya ɗauki sanyi?" Kallo ɗaya ta masa, jikinta ya saki. Wani abu ya soke ta, lamarin da take ciki ya kuma hauhawa. Hanzarin kau da kai ta gefe tare da amsawa, "Duk inda Allah ya nufa." Wani murmushi ya saki mai sauti, ganin ashe irin tasa ce. Bai tsaya sanya ba, ya kamo hannunta zuwa mota, ita kuma ta biyo ta tamkar raƙumi da akala. Backseat ya buɗe mata ta zauna, ya koma mazauninsa ya tashi motar. "Sunana Muhammad Asim Hashim, haifaffen garin Zaria, mazaunin Kaduna. Ina tare da abokina," ya duba Anas. "Ni kuma Anas Abdulmumin, ba Kano, amma mazaunin birnin tarayya Abuja." Gyaɗa kai ta cikin sanyin murya ta ce, "Ni kuma Safina Umar Sultan, yar Yola, hutu na zo Kano wurin kanwar dadina." "Masha Allah, mu ma biki muka zo na abokinmu." Sai Asim ya ci karo da abokin abincin ruhinsa. Yar dariya ce kawai ta mai da kanta gefe tana kallon kai da kawun jama'a. Har ya sauke Anas a club bata waigo ba, alama da hannun Asim ya yi wa Anas da ya tafi kawai. Ya ko shige club, shi kuma ya ja ta zuwa hotel mafi tsada da ke birnin Kano. Cikin amincewar ta Asim ya same ta yarda ya so, sai dai ya shiga rudani ganin yadda ta ji jiki, duk da ya hasko kamar ba shi ne ya so sanin ta ba. Amma yadda take kuka da tsoro da ya bayyana mata ƙarara, ya soma wasuwasi akan ko shi ne ya fara saninta. Da ƙyar ta shiru, cikin ajiyar zuciya bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa ta sa ta a gaba ya yi ta kallo, wani abu mai kama da santa na shigarsa a sannu. A haka barci ya gaba da shi ba tare da ya sani ba. Ko da ya farka lokacin ƙarfe 7, a gaggauce ya kimtsa kansa tare da gabatar da sallah. Sai lokacin ya lura da babu Safina a ɗakin, sama ko ƙasa ya neme ta cikin hotel ɗin babu ita. Cike da fargaba ya nemo Anas, suka ci gaba da neman ta a cikin garin Kano, amma ko mai kama da ita ba su gani ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai motsa bakinsa ya ce, "Kin so kama man zuciya, domin har Yola mun je neman ki ba mu ganki ba. Zai da ƙyar Allah ya cire min ki, da haka kin ga ke ce kika cutar da ni, amma ko da wasa ban yi maki Allah ya isa ba. Aikin ma ako ma kayi ma kanka, kanka zai koma, domin asalin cutata ka cuce ni. Fina, me Asim ya yi miki wai?" Cikin tsawa ya tare ta. "Ciki." Ta amsa masa ita ma da tsawa. Juwana ya soma ɗibar sa, yayi saurin zama kan kujerar da ke gefensa. "Wani irin ciki?" ya furta cikin rawar baki. "Akwai wani ciki ne wanda ya wuce na mutum? Cikin mutum kai min, yanzu haka diyarka na nan yar shekaru 3 da wata 1. Wannan dalilin yasa na zo gare ka don ka san yarda za ka yi da ita, saboda rashin cikakken ginshiƙinta yana neman illata min uwa, haka kuma zai iya toshe min ƙofar yin aure cikin 'yanci." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata iriyar mummunar ƙaddara ce ta afko min rana tsaka. Allah na tuba, ka yafe min zunubaina. Na ɗan Ba dan ni ba. Cikin tsiyayyar hawaye yake furta hakan. Ita fa Fina tausayin sa ya kama ta, duk da tana cikin tashin hankalin da ya fi nasa. Amma Safina, ki ji tsoron Allah, ki faɗa min gaskiya. Da gaske ni ne mahaifin ɗiyarki? Billahi azim kai ne ubanta. Me hujjar ki akai? Kun yi kama da juna, kuma daga kan ban kuma keɓewa da wani ɗa namiji ba. Ko kin san na san ba ni na so sanin ki ba? Na sani. Illar da ya yi min ne ya ja na kuma aikata wani kuskuren a karo na biyu. Me yake nufi? Ban gane ba. Tashi tsaye ta yi ta juya masa baya ta soma cewa, Uwais yaron abokin Daddy ne. Sun yanke za su haɗa mu aure ganin mun haɗa kanmu. Soyayya mai zafi muke gwada wa junarmu. Da haka gidanmu baya da shamakin shigarsa, ko su momi na nan ko ba sa nan, saboda amincin da ke tsakanin mahaifana da nasa. A wata ranar Juma'a, lokacin su momi sun tafi Umara, Uwais ya kawo min ziyara kamar yadda ya saba. Lamarin da ya kai mu da fira har cikin bedroom ɗina, abinda bamu taɓa hakan ba. A wannan rana ƙaddara ta na farko ya soma, domin Uwais sai da ya san ni ɗiya mace a saman gadona. Na yi kuka, kukan da ba shi da amfani. Baƙin ciki na ɗaya na wulaƙanta kaina da nai a cikin gidanmu, duk wadda tarbiyyar da momi na ta bani. Amma sai gashi lokaci ɗaya soyayya ta ja ni na watsar da ita. Kuka mai cin rai ta sanya har sai da Asim ya ce, haka Allah ya so. Ci gaba, ina sauraron ki. Hanci ta ja, ta jiyo ta fuskance shi tare da ɗorawa da faɗin. Tun daga lokacin Uwais ya soma takura ni akan sai mun ci gaba da mu'amala, amma na bijirewa hakan. Wannan bijirewar shine ya haddara rashin jituwar mu. Soyayyar mu ta juye ƙiyayya mai tsanani, lamarin da ya ɗaga hankalin mahaifanmu ya tashi. Sannan sun yi mana tambayar duniya, mun ƙi sanar da su musabbabin faɗar namu. Akan dole suka janye maganar haɗa mu aure. A ranar na yi kukan nadama mara amfani, sai kuma Uwais ya soma takura ni da waya yana ci min mutunci, tare da kirata da sunayen ɓatanci kala-kala, wanda dole ya sa na canza SIMs da account na social media. Shine fa na samu sauƙin tijararsa. Bayan watanni 3 da na tabbatar da bana da ciki, na yi hamdala ga Allah tare da ƙudurin tuba. Na shirya na zo Kano wurin ƙanwar Daddy, na zo da sati 2. Uwais ya biyo ni ya yi ta rarrashi na akan na amince mu yi aure, ya tuba. Ni kuma na ƙi saboda lokacin ya fitar min a rai. Bana ra'ayin aurensa domin na san ko an yi auren ba zai kai ko ina ba saboda na wulaƙanta kaina. Zaman zargin juna kawai za mu yi. Kwanansa 2 da zuwa ya matsa min sai mun fita ganin gari, na ƙi. Sai da Anti Aina'u ta sanya baki akan dole na bisa. Muna ta fira sama-sama a wurin don na kasa sakewa da shi. Ya tafi amso mana juice. Ina gama shan juice ɗin, na ji jikina ya canja. Kallonsa ne cike da zargi ya ɗage min gira tare da cewa, "Baby, kina jin barci ko?" Da kai na amsa mashi saboda wani wutar sha'awa da ya taso min. Cikin murmushi ya bar wurin yana sanar min zai nemo ɗakin da zan kwanta. Na gano manufarsa sarai, shi yasa ina ganin ya ɓace min, ya ɓace maganina. Na yi hanzarin barin wurin. Na nufa wata hanya na fito babban titi inda na haɗu da kai. Nema na da kai baka ganni ba, gudu ne tun da subahi. Bayan na tsarkake jikina na yi sallah, sai na ɗauki kuɗi a wallet ɗinka wanda na san zai ishe ni kuɗin motar zuwa Yola. Nan daga hotel ɗin direct tasha na nufa na samu motar Yola. Sai da na isa gida sannan na sanar da Anti Aina'u, ta yi ta faɗa wai na ruɗa su har sun soma sanarwa a gidajen rediyo da TV, ita da Uwais an soma cigiyata. Ni dai haƙuri na bata kawai. Ban yi zurfin ciki ba wannan karam don na sanarwa da momi dukkanin labarin ƙaddarata. Ta yi baƙin ciki sosai, a ƙarshe ta fawwala wa Allah. Bayan ta sanar da Daddy shi ma haka nan ya sa dangana, sai dai sun sa ni tsaro. Sun sanya min tsaro mai tsauri akan kai da kawuna. Uwais kuma momi ta ci masa mutunci wanda kunyar idanunta ya sanya shi barin ƙasar ya koma wurin da ya girma, wato UK. Mafarin tashin hankali na ya soma ne a wani dare da na kwana amai. Kafin safe na jigata. Drip momi ta ɗaura min cike da tashin hankali domin ta yi min text ta gano ina da ciki ɗan watanni 2. Ƙarin tashin hankalinsu shine ba su san a ina za su nemo wanda ya min aika-aika ba, kuma su ba za su yi kisan kai ba suka ce. A ƙarshe dai suka tsaye da shawarar in bar ƙasar kawai kafin su nemo mafita. Cikin satin Daddy ya min biza na bar ƙasar zuwa kamar wurin abokin kasuwancinsa. A can na na ciki na ba tare da kowa ya sani ba daga cikin danginmu. Da na zo haihuwa CS aka yi min domin damuwar da nake ciki ya hana ni samun kuzarin yin lebo. Uncle Nasir da matarsa Anti Nabila sun yi rawar gani cikin lamurata domin sun bani kulawa ta hakika, sun nuna soyayya mai tarin yawa ni da Baby Khadija, wacce ta ci sunar momina nake kiranta da Haiba.
Uncle har ragon suna ya yanka mata, kuma danginsa suka taru sosai don murnar suna. A haka na ci gaba da rayuwa tun ina kuka akan ƙaddarata har na barwa Allah. Mommy da Daddy sun zo ganina kuma sun ji daɗin ganin yadda hankalina ya kwanta. Sai da Baby Haiba ta cika shekaru 3 daidai sannan na dawo ƙasata. Dawowar da ya kuma haifar da tashin hankali ga iyayena da ni kaina, domin tuni mazugata munafukai suka kai wa dangin Daddy labarin na dawo da ɗiyar shege. A take suka yi zuga zuwa ganin Abuja, saboda lokacin Daddy ya dawo nan da zama. Tijara da suka yi wa Mommy shine ya yi sanadin tashin hawan jininta, wanda sai da ta kwanaki 5 bata san inda kanta yake ba. A nan hospital na haɗu da abokinka Anas, shi ya soma min magana don ni ban gane shi ba. Sai da ya min bayani sannan na tuno sa. Shine nake sanar da shi labarin ƙaddarar da ta afko min, kuma na tabbatar masa idan har baka bayyana gare ni ba, tabbas zan nemi mahaifanka a duk inda suke don na kai masu ɗiyarka. Ta ja numfashi ta kuma ɗorawa da yanzu haka Mommy tana can kwance ba lafiya, duk ta samu sauƙi, amma kuma damuwar take ciki ya hana sauƙin bayyana. Haka shi ma Daddy na na cikin matsala domin ƴan uwansa sun hura masa wuta sai ya saki Mommy, wai ita ce ta lalata min tarbiyya da har na ɗebo wa danginsa abin kunya. Hatta ni kaina ban tsira ba, na zamo abar kyama a gare su, babu mai hulɗa da ni, yayin da Baby Haiba ta zamo dodo abar gudu a gare su, wanda hakan ya soma jefa yarinyar cikin ruɗani tare da tsirin da tambayar waye abbanta. Ranar da ta yi min wannan tambayar kwana na ina kuka, kukan da babu abin da ya ƙara min sai ciwon zuciya. Da haka nake roƙonka da ka tausaya min ka amshi ɗiyarka ko na samu mijin aure, domin zamanta a tare da ni babban matsala ce, tunda dangina ba za su daina kyararta ba, kuma hakan zai ci gaba da ƙona min rai, saboda ina son ɗiyata kamar yadda kowace uwa ke son jininta. Ta ci gaba da kuka mai tsima zuciya. To masu saurare,